Shin da gaske ne tattalin arzikin Najeriya ya samu daidaito biyo bayan kafa gwamnatin Shugaba Tinubu? Kalaman shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kenan da yake nuna namijin ƙoƙarin da gwamnatinsa ta yi kan daidaiton tattalin arzikin ƙasa a cikin shekaru 2 da hawa mulkinsa. Cece kuce ya ɓarke a kafafen sada zumunta biyo bayan kalaman nasa, inda al'umma ke tofa albarkacin bakin su a kan kalaman nasa. A wajen taron kwamitin zartaswa na jam'iyyar APC da ya gudana a Abuja a fadar shugaban ƙasa ne, Tinubu ya sake jaddada kalaman nasa kan cewa duk da akwai ƙalubale a tattalin arziki, amma an samu gagarumin ci gaba a ƙarƙashin mulkinsa, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Tinubu ya kuma ba da misali da dama kan dalilansa na cewa hakan, inda ya kawo batun sama da naira tiriliyan 14 da hukumar tattara haraji FIRS ta ƙasar ta tara cikin watanni 6 da ma sauransu. Sai dai masani kan tattalin arziki Dr. Abdulsalam Abubakar daga Jami'ar Umaru Musa 'Yar'aduwa da ke Katsina ya ce, idan aka duba kuɗaɗen shiga da gwamnatin yanzu ke samu biyo bayan cire tallafin mai, a ta nan fannin an samu sauyi mai kyau, sai dai kuma tattalin arzikin bai samu daidaito ba ga talakawa biyo bayan halin matsin rayuwa da suke ciki. Shin ya kuke kallon farfaɗowar tattalin arziki a Najeriya? Ku sa mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.